Gashi na samu haka zuciya ta.
Ya kan kwalliyar tawa, ina fatan dai ta yi maka kyau.
Kwarai ko kin yi kyau. Ai ba namijin da zai ga wannan ƙayatacciyar kwalliyar taki bai yaba ba.
Ya kake ji dangane da ni da kai? Gashi daga ni sai kai a cikin ɗakin nan, kowace ƙofa ta cikin ɗakin nan a rufe take.
Ba abin da nake ji dangane da hakan. Kawai dai ina ji a jikina ne cewa gaskiya mijinki ya yi dacen mata, ko in ce amini na, abokina ya yi dacen kyakkyawan mata kamar ki. Ni ma ina fatan cewa in na tashi aure Allah ya sa in samu wadda ta kai kwatankwacin kyanki da halayyarki.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Ban gane me yake nufi ba.
Na daɗe ina jin ƙishirwa har na tsawon shekara ɗaya. Yau ga ruwan sanyi na a gabana. Ina so ka bani kanka just for one hour.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Me ke damun ka?
Ban gane me yake nufi ba ne.
Wace alama ka ga na nuna maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kin san me yake faɗa kuwa? Mijinki fa amini na ne.
Ni kuma matar aminin ka ce.
Shi yasa hakan bai dace ba gare mu. Dan Allah ki daina wannan tunanin ki.
Wurinka ne ke bai dace ba ko wurina?
Gaba ɗaya wajejen mu bai dace ba.
Allah sarki, ni kaɗai cikin gidan nan, kamar marainiya, kamar bani a kowa. Anya ba wannan bace damar da zan samu in kira Abdul ya zo in bayyana masa abin da ke cikin zuciyata. Wannan ita ce damar da za ta zo min ta ƙarshe a nawa tunanin. Saboda kowa baya gidan nan, kowa ya fita ya bar gidan nan. Idan har na bari wannan ranar ta wuce na haƙiƙa na yi babban kuskure wanda zan zo in yi da na sani. Gara ma duk abin da zai faru ya faru. Kuma Abdul ɗin ba zai ban matsala ba. Kai ina ba zai ban matsala ba, ya dubi mace kamata ya ce ban mishi ba. Abu ne ai mai wahala. Amma bari in jarraba kiran shi. Na san me zan mishi.
Yau na tsinduma to ya zamo mini yau abin tsana, sanadin so, sanadin so.
Aminu alaikum salam. Ina wuni? Abdul, ba ka gane ba. Ummi ce matar Habib. Eh, dan Allah ka zo gidan nan, wallahi bera ne ya shigo cikin ɗakina, na rasa yadda zan yi. Kuma shi ya fita, ba na son in kirawo shi tun da yana ofis. No, Husna ba ta nan, ka san ta tafi makaranta. To yau ba za ta dawo ba sai 6. Don Allah ka taimaka ka zo, saboda ina son in shiga ɗakin, ina uzurce ne wallahi.
Assalamu alaikum.
Sana'a.
Yawa sani. Kai ina kin kisan yake?
Yana cikin ɗakina ne, shi ya sanya.
Okay. To kuma babu kowa ne a gidan da ne?
Eh, babu kowa gidan.
To ko a waɗaka ne?
Eh, cikin waɗaka na ne.
Kuma na shiga waɗaka.
In ka shiga menene? Ina ce da kai da su duka 'yan gida ne.
In je ki mun tafi.
Ka zo mana. Haba Abdul, har yanzu baka san ina son ka ba. Har yanzu baka san dakon soyayya da na daɗe ina yi kanka ba. Abdul, sha'awanka tana bibiyan jinin jikina ne, ka daure ka bani ko da awa ɗaya ne.
Subhanallahi Ummi, kin san me yake faɗa ko Ummi? Ya kamata ki fahimci irin tasirin aminkantakar mu tsakanina da mijinki.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Hello? Wallahi gani a ƙofar gidanku, don Allah ka fito.
Da ni yau na tsinduma to ya zamo mini yau abin tsana, sanadin so, sanadin.
Hajiya barka ne.
Dan Allah dakta fa.
Wai dama ba ya operation din ba?
Wallahi an riga an yi aikin ma har mai Mara lafiyan ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. To lafiya ke neman shi?
Lafiya lau. Wallahi kawai dai na kamu da son dakta ne, kuma na ga tsakaninku kuna wata mu'amala mai ƙarfi. Shi ne yasa na yi tambaya har Allah ya kawo ni ƙofar gidan.
To akwai wani saƙo ne da za ga mai?
Wallahi ba wannan ba. Allah ya jarabce ni da son dakta. Kuma ina masa magana sai na ga yana ɗan yi haka haka, baya son magana.
Ai dakta sai Sai a hankali, shi haka yake, wani mutum ne mai magana ɗaya straight forward.
Ban san me dalili ba.
Amma kake da ba dai soyayya ba, in dai soyayya ce na san yadda zan mai magana.
To ai ni ba soyayya nake masa kawai ta kan layi ko ta kan titi ba, a'a, ina son sa ne da aure.
Aure?
Aure. Wallahi ina
To wannan magana gaskiya ne. To ko in kira shi ne sai in mai bayani.
A'a, sai dai ka bari idan na tafi sai ka kira shi.
Kunya, to ba matsala, zan ma sami.
Ok, to na gode.
To ba matsala.
Ta yau na samar
Hello, Allah ya sa dai an dace.
Wallahi da yake abin sai a hankali, kin san mutumin naki tutsu ne. Yanzu nan muka gama da shi, ba yadda ban fahimtar da shi ba, amma ya nuna cewa shi wai wallahi wai ba zai iya haɗa son matar shi da na kowace ya mace ba. Wai wallahi tallahi ki haƙuri, Allah ya baki miji na gari, shi gaskiya ba zai ɓata miki lokaci ko yaudare ki ba. Shi gaskiya yanzu ba ma wannan ba ne a gaban shi. Hello Hajiya, kina ji na?
Ina jin ka.
Wallahi kin dai ji yadda ya ce, sai dai a yi haƙuri kawai.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradin Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sannadin so a sannadin.
Shikenan. Babu damuwa, na gode.
Ummi, dan girman Allah ki tausaya mu. Ummi, ki rufa mun asiri dan girman Allah, dan Allah dan Annabi in samu in fita daga cikin ɗakin nan ummi. Eh wallahi tallahi in wannan abin ya faru na rantse da Allah za ki rusa amintakan mu. Dan Allah ummi ki yi haƙuri ki ƙyale ni.
Ko kaɗan wannan abin da za mu yi ba zai shafi amintakar ku ba. Hasali ma hassasa amintakar ku zai yi da kai da shi. Dan Allah kar ka bani kunya Abdul. Daga ni sai kai ne cikin gidan nan.
Anya ko ummi kina cikin hankalinki? Ni fa gai nake kaman ba ke bace wallahi tallahi ummi.
Ni ce da kaina ina cikin hayyacina kamar yadda kake cikin hayyacinka. Ina jin wani abu sosai a zuciyata dangane da kai ne.
Ummi, dan girman Allah ki tausaya mu. Ummi, ki rufa mun asiri dan girman Allah, dan Allah dan Annabi in samu in fita daga cikin ɗakin nan ummi. Eh wallahi tallahi in wannan abin ya faru na rantse da Allah za ki rusa amintakan mu. Dan Allah ummi ki yi haƙuri ki ƙyale ni.
Ko kaɗan wannan abin da za mu yi ba zai shafi amintakar ku ba. Hasali ma hassasa amintakar ku zai yi da kai da shi. Dan Allah kar ka bani kunya Abdul. Daga ni sai kai ne cikin gidan nan.
Anya ko ummi kina cikin hankalinki? Ni fa gai nake kaman ba ke bace wallahi tallahi ummi.
Ni ce da kaina ina cikin hayyacina kamar yadda kake cikin hayyacinka. Ina jin wani abu sosai a zuciyata dangane da kai ne.
Ummi, dan Allah dan Annabi ummi. Dan Allah ummi, tunda kin ce kina so na, in dai har da gaske san da kike mun na gaskiya ne, to na san dole za ki tausayi na. Ki tausaya mun ummi, ki buɗe mun ƙofar nan in samu in fita. Ummi, ina cikin wani hali, dan girman Allah ki taimaka mun.
Abdul, ni ma dan Allah dan Annabi ka tausaya min, ka biya min bukatata, ka bani abin da nake so. Abdul, na daɗe ina son ka. Duk tsawon shekarun da ɗauka tun kafin in auri abokinka. Duk tsawon shekarun da ɗauka kai ne nake so ba shi ba. Abokinka da na aure shi ba da son raina ba ne na aure shi. Na so in furta maka kan cewar ina son ka, to amintakar ka da kai da shi ne ya sanya na kasa faɗa maka kan cewar ina son ka. Ni kai nake so ba shi ba. Dan Allah ka daure, ka aure ni.
Ta yaya zan aure ki? Kin taɓa ganin inda aka aure akan aure? Ko kin manta cewa mijinki ne shi?
Abdul, idan ka ce kana so na a yau yau ɗin nan sai na kashe aure na, gobe in Allah ya kai ma ɗaura min aure da kai. Idan kuma ba za ka aure ni ba, ka faɗa min, ka biya min buƙata ta, ka faɗa min komai, kar ka ɓoye min komai daga cikin zuciyanka.
Gashi dare na ta yi kusan 12 saura. Ba mu rantsa ba.
Saboda ba na jin bacci ne. Ni kan da Allah in tambaye ka. Abdul, ya shiga ba Abdul da gidan nan, ina kintata kamar Zai kai kwana 4 kenan ko?
To, kwana 4 kuma mutumin da yana zuwa akai-akai?
Ai ana wa tunanin gidanka kamar gidan Abdul ne.
Haka ne, ya ma wuce.
To ka gani, ai ya kamata a ce ya zo an yi zumunci yaushe rabon da ya zo an gane. Especially idan ya fara barkwancin nan nashi.
Ke kuma gashi kina son barkwanci.
Ina son barkwanci, dan Allah ka ce mishi gobe ya zo gidan nan.
Haka ne, to karki damu. Ni ma ya kamata in fara wasan barkwanci saboda kawai riƙa zuwa ina burge ki. Ko?
Ai kana burge ni ne. Kai na riga da na saba da naka ne. Nashi ne ba al'amari a cikin rayuwar mu ko?
Haka ne. To kin ga dare na daɗe, yanzu ya kamata a ce ki samu ki kwanta saboda ni ma gobe zan fita aiki da wuri, ina da patient da yawa a asibiti.
To ba damuwa, zan kwanta, amma dan Allah kar ka manta ka ce mishi ya zo gobe.
To shikenan.
Damuwa ta yau na samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so.
Hello?
Hello, barka dai.
Mai Abdul, ya kake?
Lafiya lau wallahi, amma ban gane mai magana ba.
Baka gane ba? To ai daman bana son ka gaggawar ganewa da wuri.
Wace ce dan Allah?
Wata baiwar Allah ce, wasu ta daɗe tana dakon soyayyarka.
Damuwa ta yau na samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yau tana kwalla sannadin.
Wasu da lafiya cikin dare haka?
Eh, lafiya ga yaya, daman zuwa ne in ɗauki magani.
Magani kuma ke damun ki?
Kaina ne ke ciwo.
Subhanallah. Ina Ummi?
Jimmy tana bayi.
Ƙarfe 2 saura fa. Abin da ke so da ke shi ne, ki shiga ɗaki na akwai ƙaramin ruwa ki buɗe sai ki ɗauki really extra sai ki sha.
To ai na riga na warke ne. Safen ne na kasa kaiwa, na kasa bacci. Ina son in ji muryanka ne, ko zan samu natsuwa, zuciyata ko za ta samu salama.
Amma sai ta kira ni da tsakar daren nan. Amma dan Allah dan Annabi ko za ki iya gaya mun ko ke wace ce baiwa Allah?
Idan ka tashi, idan saving number na za ka yi, ka sanya Habibiyarka, ka ji Habibi?
Wallahi kin shigar da ni duhu, dan Allah dan Annabi ki gaya mun ko ke wace ce ke kafin ki saving ɗin lambar ki.
Ka kula min da kanka. Amma baka ce kana so na ba.
Ya zan so wadda ban san wace ce ita ba?
So nawa aka yi? A tunanina muryana ma kaɗai ya isa ya wadatar da zuciyarka tun kafin ka gani.
Ban taɓa ganin ki ba, ta ya za in ce ina son ki? Tunda kin gaya min ko ke wace ce, sai da safe.
Ok, bye bye. Ka kula min da kanka ka ji?
Damuwa ta yau na samarwa zuciya muradin.
Kamar da kin warke kuma.
Ai ni ganin ka kaɗai da na ya sa na warke.
To, kamar ya kin warke ban fahimta ba.
Yaya kenan, ka san Bahaushe daman ya ce ba lokaci ɗaya ake fahimtar abu ba. To amma na san za ka fahimta lokacin zai zo.
Shikenan.
Yaya kenan, sai da safe.
Ki zai kwanta.
A bacci lafiya.
Na gode.
Laifin zuciya.
Akwai magana a zuciyar yarinyar nan.
Amma gaskiya in kika yi haka baki ma Habib adalci ba, baki ma dakta mutunci ba. Dakta ya soki da amana, ya soki da gaskiya, ya tarere ki, ya baki dukkan kulawa, ya baki da abin da yake nema a duniya. Me yasa zaki saka mai da wannan abin?
Ita soyayya makauniya ce. Ba ta ji ba ta gani. Duk masoyin da yake son masoyin shi na gaskiya idan ya tafi baya waiwaye, baya jin kira ko kwatanta masa hanya ake baya ji, wannan wanda yake so shi din da ne abin nan rayuwar shi. Ni kai ne abin nan rayuwata ba shi ba. Kai nake so ba shi ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya ba wanda ya kai, ban taɓa jin shi ba cikin rayuwata. Ni kai nake so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aunty.
Wane ne?
Waye ne?